Gwamna Hyacinth Alia na jihar Benue ya ƙauracewa taron da APC ta shirya don marawa Bola Tinubu baya a 2027. Alia yana cikin rikici da shugabannin APC na jihar, ciki har da George Akume da sauran jiga-jigan jam'iyyar. Rahotanni sun ce Alia yana tattaunawa da jam'iyyar ADC tare da taimakon tsohon gwamna Gabriel Suswam wanda ke PDP. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Ana zargin gwamna Hyacinth Alia na jihar Benue yana ƙara nesanta kansa daga jam'iyyar APC. Zarge-zargen dai ya biyo bayan ƙauracewa amincewar jam'iyyar da Bola Tinubu a matsayin ɗan takararta a 2027. Gwamna ya guji taron goyon bayan Tinubu. Pulse ta rawaito cewa an amince da Tinubu a wani taron APC da kwamitin gudanarwa na ƙasa ya shirya a Banquet Hall na fadar shugaban ƙasa. An shirya taron ne domin ƙarfafa haɗin kan jam'iyya kafin zagayen zaɓe mai zuwa. Wata majiya ta bayyana cewa rashin halartar gwamna Alia a taron ya janyo cece-kuce daga jami'an jam'iyyar, inda suka danganta hakan da rikice-rikicen cikin gida. Wasu majiyoyi sun ce Alia yana son jam'iyyar ta mara masa baya a takararsa ta wa'adi na biyu a lokaci guda da Tinubu a taron. Da aka ƙi amincewa da buƙatarsa, rahotanni sun nuna cewa Alia ya janye daga tattaunawar sannan ya ƙi halartar taron amincewar. Wannan na faruwa ne yayin da rikicin siyasa ke ƙaruwa tsakanin Alia da manyan shugabannin APC a Benue, ciki har da Sanata George Akume. Rikice-rikicen gwamna da jigajigan APC a baya. Alia ya yi ƙoƙarin cire Austin Agada daga shugabancin APC na jihar, wanda ke goyon bayan Akume, amma kotu ta dakatar da hakan a ranar 28 ga watan Nuwambar 2024. Kotun tarayya dai da ke Makurdi ta dawo da Agada a matsayinsa na shugaban jam'iyyar jihar, ta daƙile ƙoƙarin Alia na ɗaukar ikon jam'iyyar. Sai dai duk da hukuncin kotu, Alia ya ci gaba da tafiyar da wani sabon ɓangare a cikin APC na jihar wanda ke rikirkita lamarin. Zargin shirin sauya sheƙa zuwa ADC. Rahotanni sun ce Alia ya fara tattaunawa da jam'iyyar ADC, abin da ke nuna yiwuwar sauya sheƙa daga APC, a cewar rahoton Daily Post. Tsohon gwamna Gabriel Suswam da wasu jigajigan ADC na da hannu a cikin waɗannan tattaunawa da aka ce sun kai wani matsayi. An kuma yi zargin akwai wata yarjejeniya a asirce tsakanin Alia da Suswam, wadda ke cikin jam'iyyar adawa ta PDP. Rahotanni sun ce Alia ya mara wa Suswam baya a yunƙurinsa na zama shugaban ƙasa na PDP duk da cewa ya faɗi.